أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda za ku getta jikinku da kuma abin da ya shafi lafiyar zukatanmu da kuma abin da ya shafi gyara na cikin gidajenmu. Muna roƙon Allah shi karɓa mana wannan aiki, ya sa mana shi ciki a cikin hasanat. Kamar yadda muka sha bayani, ga wanda yake buƙatar magani wanda muka haɗa zai tuntuɓe mu a lamba wadda muka ba da ta text message. Wanda kuma yake da ƙarin bayani zai kira mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Allah shi karɓi ibadanmu. Akwai bincike na musamman akan abin da ya shafi wanke jini. Kamar yadda za ka wanke rigarka kuma ka wanke tufafinka, jikinka, to ita kanta zuciyarka ana wanke ta. Wankin zuciya shi kuma wannan wani abu ne na fanni biyu: akwai na magani, akwai na ilimi. Akwai na ilimi wanda za a wanke zuciyarka domin ta fita daga dattin shirka, ta fita daga dattin sabo, ta koma datti, ya ta koma kiliya na da'a ga Allah. Akwai kuma na magani wanda ake wanke zuciya. To yau wanke jininka a ɓangare na magani, abin da ya shafi magani, jininka shi ma ana wanke shi. Da kwai abubuwa da kake ci suke zama jini, wanda su ne suke taimaka maka wajen tafiyar da gudanarwar jininka da tura saƙonni saƙo lungu da saƙo da ke cikin jikinka. Shi yasa ake son garan bawul da check-up, ka riƙa zuwa ana duba ka time to time. Akwai wasu ababen da suna nan a jikinka na lalura, amma za su yi ta yawo ba ma su samu bagiran tsugunawa ba. To yayin da aka gano haka, sai a yi maza maza, sai a sha magani, sai a fitar da wannan cututtuka. Shi yasa ake wanke jini. Akwai ɗan itaciya mai daraja, mai matuƙar daraja da amfani a jikin ɗan adam matuƙar gaske, kuma yana nan a ƙofar gidajenmu da yawa, kuma yana nan a cikin layukanmu da yawa. So wannan binciken kuɗin jaraba, duk mutumin da yake jin wasu symptoms na gajiya da kasala da ragwanta da rashin kuzari, to ya yi ƙoƙari ya wanke jinin shi. Jinin shi ya dawo garauri, ya garau, yana aiki, yana zuwa duk inda ya kamata. Idan jini ya daina yawo a jikin ɗan adam, shikenan ba ɗan adam. Inda jini ya daina yawo, shikenan kuma ka zama mara gangi. Wannan ɗan itaciya ba wani ba ne illa darbejiya maina. Darbejiya maina, kaɗan daga cikin aikinta kenan. Takan wanke jini sosai, jininka ya dawo tas kamar farar rigar nan da na sa. Ta yi dauɗa, ka zo ka samu kilin ko ka samu haifo ko jik, ka jiƙa ka wanke ta yadda ta yi fari haka. To haka maina yake wanke jini. Ya za ka yi amfani da shi? A ganyen yana tsaftace jini sosai. Za a iya cin ganyen darbejiya ƙwara 10. Ganyen wannan sili-silin ka tsinki ka wanke ka ci ƙwara 10, da ɗaci amma ka ci. Da safe bacin ka gama cin komai za ka ji ɗaci, amma ka tsinki ɗai-ɗai guda 10 ka wanke su ka ci kawai. Ba daka su za a yi ba, ba kirɓa su za a yi ba. Kai haka tsawon kamar sati 2 ko sati 1, kai da kanka a jikinka za ka ji yadda za ka ji.
Idan ma son samu ne, ya zamanto idan za ka ci wannan ganyen, ka ɗan ci wani abu mai zan kira shi kamar mai ɗan gishiri gishiri haka, ko amma ba mai maiƙo ba, ba mai maiƙo ba, abu dai mai gishiri, ko da ɗan shinkafa ne da gishiri ko wani abu haka, sai ka ci kai kwana sati ɗaya ko kwana 10 kana haka. Da kanka wallahi za ka ji abin da za ka ji. Da kanka za ka kira mu ka ce lallai. Wannan shine ɗan binciken da muka yi muku a yau dangane da abin da ya shafi wankin jini. Idan kuma ka aikata ka ji yayi, sai ka sanar da wasu domin su ma su aikata. Idan kuma ka fara ci ka fara samun wata matsala kuma daga jikinka, sai ka dakata. Ƙila akwai wani test na jikinka wanda bai yarda da wannan tsarin ba. Shi yasa muke gaya muku kullum, wannan magunguna da muke baku muke faɗa general ne. Za ka iya yi ya maka, za ka iya ba zai maka ba. Amma mu wanda muke haɗawa dama sai mu muku interview kamar yadda kuka sani. Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ina muku fatan alkhairi.